Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV da ke kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. Kamar dai kullum, yau mun kawo muku wasu fitattun jaruman Kannywood da suka kasance ma'aikatan gwamnati wanda ba kowa ya sani ba. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafinmu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Tsohon jarumin fina-finan Hausa Aminu Sharif da aka fi sani da Ahlan Jinsi, darakta sannan kuma producer, wanda an haife shi ran 22 ga watan Afrilu na shekarar 1973. Jarumin yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka bada gudunmawa a masana'antar Kannywood. Ya fito a fina-finai da suka shahara irin su fim ɗin Amira, 419, Mafiya, Matsolo da kuma fim ɗin Jinsi, wanda shine fim ɗinsa da ya ɗaga tauraronsa. Hakan yasa ake masa laƙabi da Aminu Ahlan Jinsi. Jarumin ya samu kyaututtuka da dama kasancewarsa a matsayin producer sannan kuma darakta. A shekara ta 2004, jarumin ya samu kyauta a fitaccen fim ɗinsa wato Jinsi. Aminu Sharif yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka kasance ma'aikata, kuma yana aiki tare da gidan jarida na Today's Triumph Newspaper. Jarumin yana da mata ɗaya mai suna Aisha Mansur Kan Korafi, kuma Allah ya azurta su da samun 'ya'ya guda biyar. Dukkan masu bibiyar fina-finan Kannywood na tsawon lokaci to sun san jaruma Sami Muhammad. Jarumar dai ta jima ba ta fitowa a cikin fina-finai sai a shekarar 2010 zuwa 2013, inda ta fito a cikin fim ɗin 'yan mata da kuma fim ɗin Zuri'a tare da jarumi Ali Nuhu na kamfanin FKD Production. Bayan wannan fina-finai, jarumar ta ƙara ja baya ga fitowa a fina-finai, inda ta bayyana cewa ta ɗau hutu ne kasancewar sauye-sauye da aka samu a masana'antar. Jarumar ita ma tana ɗaya daga cikin jarumai da suke ma'aikata, inda take aiki a kamfanin wutar lantarki na jihar Kano. Jaruma Rashidat Adam Abdullahi, wacce aka fi sani da Mai Sa'a, 'yar ƙaramar hukumar Tarauni da ke jihar Kano, fitacciyar jarumar fina-finan Hausa. Ita ma ta ba da gudunmawa ta musamman don ganin cewa masana'antar ta ci gaba. Jarumar ta bayyana cewa ta samu lakabin sunan Mai Sa'a ne a cikin fitaccen fim ɗinta mai suna Sa'a, wanda shine ya ɗaga tauraronta kuma fim ɗin da ta fi so a rayuwarta. Jarumar ita ma ta kasance tsohuwar mai bawa gwamnan Kano shawara akan harkokin mata. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.